Yadda za ka cike aikin Road Safety. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka yi mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar dai yadda muke kawo muku tsare-tsare na hanyoyin da ake samun kuɗi da kuma wasu hanyoyin da za ku nemi aiki na gwamnati da kuma wasu ayyukan ko kuma samun wasu tallafin. A yau ma ga mu tafe da yanda za ka samu aiki ko kuma yadda za ka yi apply ko ka nemi aiki na Road Safety. Hukumar kiyaye haɗarurruka na ƙasa, wato Federal Road Safety na nan Najeriya, sun ba da damar neman aiki ga waɗanda suke buƙata. Za su ɗauki ma'aikata a matakai guda uku: masu sakandare, masu diploma ko NCE da kuma masu digiri ko HND. Saboda haka idan kana da sha'awar neman wannan aiki na Road Safety, sai ka duba link ɗin da yake description wanda za mu ajiye link ɗin, sai ka shiga. Bayan ka shiga link ɗin kamar haka, za ka shige shi. To zai kawo ka cikin shafin nasu kamar haka. Link ɗin yana description. Idan ka danna, zai buɗe maka shafi kamar yadda wannan shafi zai buɗe. A matakai guda uku za su ɗauki jami'an nasu: 'yan secondary, 'yan diploma ko NCE, sannan kuma sai masu digiri ko HND. Saboda haka idan kana da ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ka yi ƙoƙari ka zo ka cike domin gwada sa'arka, ko Allah zai sa kana da rabo ga waɗanda suke da sha'awar cikewa. To bayan shafin ya buɗe kamar haka, sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka zo daidai nan wurin inda ka ga wannan rubutun. To idan da secondary za ka nema, to za ka shiga wannan na farkon ne. Idan da diploma ko NCE za ka nema, to za ka shiga wannan na biyun ne. Idan kuma da digiri za ka nema ko HND, to za ka shiga wannan na ukun ne. Saboda haka kowanne da yake ciki wanda za ka yi, sai ka shiga. Don haka yanzu da ke zan nuna muku ne cikin bidiyon, zan fara da masu secondary ne. Amma dukkanin sauran bayanan daidai ne, kawai matakin ne bambancin a matakin muƙamin da za a cike ne. Gashi guda uku kamar yadda suka faɗa. Saboda haka idan kana ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ka shiga. Idan secondary ne, za ka shiga na farko. Idan NCE ne ko diploma, za ka shiga na biyu. Haka idan digiri ne ko HND, za ka shiga na uku. Da haka za mu gwada da wannan. To bayan ka shige shi kamar haka, sai ka danna kansa, za ka jira zai buɗe. To sai ka taho nan, babu ruwanka da shi, kar ka zaɓa, saboda nan ka zaɓi matsayin ɗan secondary kenan, wannan na farkon kenan. To sai abu na biyu, layi na biyu ko in ce box na biyu, nan za ka sa National Identification Number, wato NIN number ka, katin ɗan ƙasar ka, akwai wasu lambobi a jiki wanda ake kiransu da NIN number, sai ka sa. Sannan sai driver license number, idan kana da akwai sai ka sa, idan ba ka to za ka iya tsallake wajen ka bar shi empty. Sai na biyu nan surname. Surname shine kamar sunanka wanda kake amfani da shi. Sannan na uku sai kuma ka sa, sorry, surname sunan mahaifinka, sai kuma first name shine sunanka. Sannan sai other name, idan suna uku kake amfani da shi, to za ka sa other name ne a nan. Sai abu na huɗu, wannan email address, to za ka sa email ɗinka, email address ɗinka wanda kake aiki da shi, za ka sa shi a nan. Nan na biyu za ka maimaita email address ɗinka. Sannan sai contact address, wato address ɗinka inda kake da zama kenan, sai ka sa. Bayan ka sa address, to nan ga inda aka rubuta phone number, sai ka sa number wayarka. Nan kuma sai ka sa date of birth ɗinka. So da zarar ka sa date of birth ɗinka, sai nan place of birth, inda aka haife ka kenan, unguwarku kenan ko garinku, so sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓi nan wurin, to ga nan inda aka rubuta nationality, sai ka zaɓi ƙasarka, Najeriya ne dama. Sai kuma state, sai ka zaɓi state ɗinka. Sai local government, ka zaɓi local government ɗinka. Sai garinku, nan ma ka zaɓa. Sannan sai nan wurin, nan height ɗin nan shine wajen tsayi kenan, sai ka sa adadin tsayin da kake da shi. Nan kuma nauyinka, sai ka sa nauyin da kake da shi, sai ka rubuta musu. Sannan sai nan wajen gender, sai ka zaɓi matsayinka. Idan namiji ne za ka zaɓi male, idan mace ne za ka zaɓi female. Sai wajen nan inda aka rubuta single, sai ka shiga. Idan kana da aure sai ka zaɓi, idan baka da aure sai ka zaɓi single, idan kana da aure akwai marriage, sai ka zaɓa da sauransu. So sai nan inda za a yi physical screening, to sai ka zaɓi jihar da za a yi physical screening naka, wato kaga jihar ke kenan, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, sai ka yi submitting. To da ka yi submitting, in dai ka tabbatar ka cike komai daidai, so sai ka yi submitting. Daga nan shikenan ka cike komai, sai kuma su tura maka saƙo ta email address ɗinka. Saboda haka in sun tura da login kenan, sai ka je ka yi login, kenan ka kammala cikewa. To ga waɗanda suka fahimci wannan hanyar da ake cikewa, nan shine hanyar da za ka cike.
Idan kuma kana ganin akwai wani abin da baka fahimta ba, to kai tsaye ka je cafe mafi kusa da kai domin a cike ma. Na biyu shi ma idan ka shiga, masu NCE kenan ko diploma, so su ma su shiga na biyu ne. Kun ga kamar dai yanda wancan ɗin yake da wannan ɗin, shi ma gashi nan, shi ma dai hakan yake. Haka shi ma wanda suke na uku, shi ma masu digiri da HND, su ma za su shiga wannan na ukun ne. Idan sun shiga, shi ma dai duk abubuwan da suka cike a wancan shi ma hakan ne. Kawai matsayin a nan yake wajen position ɗin nan. Kun ga wannan officer cadet ne. To za ku zaɓe shi kamar haka. To masu digiri kenan ko HND. Yawwa, to bayan kun kammala cikewa, shikenan, za su tura muku saƙo ta email ɗinku. Wani lokacin kuma idan sun tashi tura saƙonni, sun turo ma, za ka je ka yi login, ka dawo portal ɗin, ka shiga a matsayin wanda ka cike, wanda ka apply, za su dinga nuna ma ko incorrect ko error ko dai wani abin wanda yana ɗaukan, yana nufin matsalar network ne ko kuma yawa da aka yi shafin. To za ka iya bari wani lokacin sai ka sake gwadawa. Idan kuma kana ganin akwai matsala ko baka fahimci wani abun ba, to kai tsaye ka je cafe mafi kusa da kai domin a ma ƙara bayani ko kuma a cike ma a can ma cikin sauƙi. To da fatan an fahimci wannan abin. Sannan kuma ina fatan kowa duk wanda yake da sha'awar cikewa zai cike. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, na gode.